Wasallama. Manzo Allah wanda tsira da aminci Allah su tabbata gare sa ya ce, "Akthiru dhikra hadimul lazzat." Ku yawaita tunanin ma'abuciya rushe jin daɗi, ya'ani almautu, ana nufin mutuwa. Komi za ka yi ya kamata ka tuna da mutuwa, domin idan kana tuna da mutuwa za ka rage saɓon Allah. Kada ka ce ka sa buri ga rayuwarka ka ce in ni école ni samu certificat, ni brevet, ni samu bac, zan ta yi karatun likita. In ni samu ni karatun likita, ni samu an ka ɗauke ni aiki, an ka fara min albashi, zan sai mota, zan sai tuwahi, zan gina gida. Baka nan ga tunanin za ka mutu. Fa inna lil mauti miqatil ibadi, wa tub amma janaitu wa anta hayyun, wa qum mutanabbijan qabla ruqudi, satandamu in rahalta bighairi zadin, wa tashqa iz yunadika al munadi, atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadin. Kai tanadi da abin da bai da makawa, mutuwa ita ce ba ta da makawa. Kowa sai ya ɗanɗani mutuwa, kowa sai ya ji abin da ake ji. Domin mutuwa ita ce miƙatin bayi, sai ka mutu, za ka mutu, zan mutu, za mu mutu. Kuma kowa sai ya ɗanɗani mutuwa. Wa tub amma janaitu wa anta hayyun. Ka dawo ka yi karatun ta natsu, ka gane wane laifi ka yi ma Allah, ka nemi gafara, Allah ya yafe maka kakin ka haɗu da su. Wa qum mutanabbijan qabla ruqudi. Zama a faɗake kakin ranar kwana ta zo maka. Satandamu in rahalta bi gairi zadin. Wannan doguwar tafiya in ka kuskura ka yi ta ba tare da guzuri ba, za ka yi nadama, nadamar da ba ta da amfani. Wa tashqa iz yunadikal munadi, za ka taɓe lokacin da mai kira zai kira. Atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadin. Yanzu ka yarda ka zamo abokin tafiyar wasu mutane, kowane ya yi tattalin guzurin da zai riƙe ga hanya, kai kuma baka tattali komi ba, ka kama hanya tsigai-tsigai, baka yi tattali ba. Ka dawo ka yi tunani, ka yi tattalin mutuwa, saboda idan ka tai baka dawowa, kuma duk gidan da ka samu ka shiga baka hitowa.